Inda gwamnatin mulkin soja ta ƙasar ta yi shirin kafa wata sabuwar rundunar sojoji da za ta mayar da hankali ga tsare kadarori da tattalin arziki da kuma aiwatar da ayyukan ci gaban ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
A wani taron manema labarai ne da ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta kira ta sanar da kafa wannan sabuwar runduna ta soji da aka yi wa suna Nouveau Commandement des Forces de Protection et de Développement, wato CFPD a taƙaice. Rundunar za ta mai da hankali ga kare kadarorin ƙasa daga duk wata barazana ta ta'addanci. Domin cimma wannan buri kuma, hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun sanar da shirin ɗaukar matasa 10,000 aikin soja a wannan shekara ta 2024 kaɗai. Matasan da za su yi aiki a ƙarƙashin wannan runduna da za ta taimakawa ga ƙara yawan sojojin ƙasar ta Nijar ta yadda za su fi iya tunkarar jerin ƙalubalen tsaro da ke a gaban ƙasar. Kamar da yadda Kanal Manjo Munkaila Sufiyani, darakata a ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar, ya bayyana. Ya ce wannan na a matsayin wani matakin rigakafin hana afkuwar hare-haren ta'addanci da duk wani nau'in barazanar tsaro a wurare masu muhimmanci na ƙasa, kamar cibiyoyin haƙa da kuma sarrafa arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa irin su zinare, man fetur da uranium da dai sauran ma'adanan ƙarƙashin ƙasa masu daraja. Musamman rundunar za ta kula da kare bututun man da Nijar ke fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwannin duniya na kamfanin WAPCO da kuma CNPC na ƙasar China da ma matatar mai ta Soraz. Kazalika jami'an wannan runduna za su kula da tsare manyan hanyoyin ƙasa na jigilar al'umma da dukiyoyinsu da ma manyan hanyoyin da ke taimakawa wajen fitar da hajojin Nijar zuwa ƙetare ko kuma shigo da su daga ƙetare zuwa gida. Sabuwar rundunar sojan ta CFPD za ta kuma mayar da hankali ne ga gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa kamar aikin noman rani da ceton gandun daji da yaƙi da gurgusowar hamada da ƙera kayan gyara na motoci da ma kuma ɗinka tufafin kaki na sojoji da dai sauransu. Kuma Malam Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana tasirin da ke tattare da ƙara yawan sojojin ƙasar ta Nijar a wannan lokaci.
Mu cikin yanayin da muke na Sahel, akwai inda 'yan ta'adda sun kama wuraren, kenan dole wuraren da an ka kore 'yan ta'adda ya kamata a ce an hoƙe. In ana son a hoƙe kuma dole sai da sojawa, in kuma ana son yin haka ɗin dole tsabagen soja za a sa. Kenan yau wannan ɗaukan sabin sojawa da za a yi kuma abu ne mai muhimmanci wajen ƙarfafa ƙarfin sojan Nijar.
Ko ba ga ƙananan sojojin, shirin ya kuma tanadi ɗauka da kuma horon manyan sojoji ta hanyar jarabawa. To amma Malam Musa Mummuni, wani masanin ilimin harkokin tsaro a Nijar, na ganin ƙara yawan sojoji ba zai wani tasiri ba ga magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su yanzu haka.
A sanin kowa ne cewa dukkan sozawa masu experience sun ɗauke su yau sun kawo su suna nan cikin biruruka tsakanin administrator, delege da sauransu. Soji 100 nawa an ka naɗa sun bar filin daga ga ƙananan yara. Kenan waɗanda da za a ɗauka su ma har ɗauka ɗiyan mutane ne za a yi a zuba su su ma su ta a hallaka su kamar yadda ake na ana hallaka waɗanda na baya. Kenan ko soji 100,000 suka ɗauka ba shi ba ne mahita.
Za a soma aikin ɗaukar sabbin sojojin 10,000 ne a farkon watan Yulin gobe, kuma a kowace shekara za a dinga ɗaukar sabbin sojoji 5,000 ta yadda ƙasar wacce ke da sojoji kimanin 30,000 a yanzu za ta mallaki sojoji 100,000 nan zuwa shekara ta 2030. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Daga Nijar ɗin za mu ji makwabciyar ta tarayyar Najeriya, amma kafin nan ga wani.